Yawanci shine abin da yake isa iyali su shekara da shi. Za mu gani cewa sa'i shine rufin uku da rabi. Ita ana kallon iyali ne a ce da miji da mata da mai aiki da ɗansu. Saboda ka rufin kowanne zai ci rufin ne kamar gwangwani ɗaya, gwangwani ne na miji, gwangwani ne na mata, gwangwani ne na mai aiki, rabin gwangwani na ɗa. Isa ya ce za su ta'amu da nis. To wannan in aka tattara shi shine zai baka ce sa'i 100, za mu ba da 360 ne a shekara. Sai aka ce in yana da hamsa ta wasu kai, to ya kai kenan zai fitar da zakka. Haka nan su ma raƙuma da aka ce sai sun kai biyar. A da yadda ake lissafa raƙumi shine a kaga yawanci ana ciniki ne da dabbobi, ana ciniki ne ba ka gishiri ba ni manda ba ka gishiri, an gishiri ba ka manda. To yawanci raƙumi madaidaici wanda ba babban can ba kuma ƙarami ba, ana lissafa shi ne da tumakai guda. Fitar da zakka. Amma shi a ce kuma a fitar da guda ɗaya, to ga an fitar da tumakai takwas kenan. To da haka da ya kai sai a ce in mutum yana da raƙumi guda biyar ya cire tinkiya saboda wancan misali. Haka nan aka yi har a abin da ya shafi wajibi. Shi ne sai ya kai musuki guda biyar. قال رحمه الله: الوسق 60 صاعا. Wusuki ɗaya sa'i 60 ne, wasa'u khamsatu aqil wa thuluth. Wato shi kuma sa'i rufin ne kamar gwangwani, rufin wani ma'auni ne na Larabawa, uku da kwatansa ko kuma sulusunsa. Fa kullu wusqin 160 mallan wa jumlatul awsuq khamsa. Dai sun ittifaqi cewa zakka ba ta wajaba akan dukiya sai in ta kai ukiya 5. Wal awaqi jam'u awqiya, awaqi jam'i ne na ukiya, wa hiya 40 dirhaman, kowace ukiya ne dirhami 40 ne. A ya ce ukiya 5 dirhami nawa kenan? Ya ce 40 sau 5 nawa kenan? 200. 200 kenan, sai dirhami ya kai 200 sannan zakka za ta wajaba kai. Wa kadhalika la tajibu fi dhahabi, haka nan zakka din ba ta wajaba akan zinari hatta yablugha 20 mithqala, har sai ya kai misali 20. Wala tajibu fil ibli hatta tablugha khamsan, ba ta wajaba a cikin raƙuma har sai raƙuma sun kai wato guda 5. To wannan wani fidda da zinari da shi ne ake auna sauran kuɗaɗe, saboda su suka mai gurbin kuɗi. Shi sa a shari'a ta yi magana, tana magana kuɗi, ذهب والفضة، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. To kuma sai zama wannan yana da cikin mu'jiza na Alƙur'ani, abin da ya kira kuɗi, to ba wani lokaci da za a zo a duniya ya zama bola, ya zama yasasshen ba, tunda Alƙur'ani ya yi da aka yi da shi a matsayin kuɗi. Shi sa duk ci gaban duniya da yadda aka sami ƙirƙire-ƙirƙire, wasu abubuwa suka shigo a duniya waɗanda ake kallon su a matsayin kuɗi, har yanzu zinari ya zama kuɗi. Ba su zo sun ture su an ce zinari da azurfa a shekara maganar da ke can. Ana yanzu mutum yana da zinari, yana da kuɗi. Asali duk abin da ake lissafawa na harkar zakka da wasu abubuwa na haƙoƙin shari'a, to ana lissafa su da kuɗi. Shi sa zaka ji ana maganar ana lissafa su da zinari.
Shi sa ake magana cewa misalin zakka yau kaza ne, gobe kuma kaza ne, wani lokaci ka jayi ƙasa, wani lokaci ka jayi sama. Me yasa yake yin ƙasa yake yin sama? Ba waye kuma yake canjawa ba, shine saboda ana lissafa shi ne da zinari. In zinari ya yi sama, sai ga kuɗin sun yi sama, ko kuma kuɗin ka ya yi ƙasa, kuɗin ka ya lalace. Da zinari ne za ka siya da gram ɗaya naira 10,000, yanzu kana sai gram ɗaya naira 50,000. Ha? 100,000. To kaji, kana cin 100,000, 100,000. To yanzu haka za a lissafa maka za ka zakka, saboda misali 20 ɗin na zinari, za ka ci kowane misali ɗaya gram, abin da gram 4 ne da ɗigo 25. To sai ka yi shi sau abin da 20 da sau wannan adadin gram 25 da ɗigo 20, gram 5 da ɗigo 25. To sai ka yi adadin, shi ne zai baka gram wato 85 ke. Zai baka saboda ɗigon kuɗin wasu ta suke kai shi su wuce da shi gram 25 ko wasu gram 24 da wani ɗigon. To zai baka gram na zinari 85. Gram 85 shi ne a misali 20, shi ne mutum yana da shi zai fitar da zakka. Shi ne in mace tana da wannan gram ɗin na kayan ado za ta fitar masa zakka. Ya ce za a fitar da zakkan gold na kayan ado, a bisa ra'ayin malaman da suke ganin za a fitar da zakkarsa, ba kowane ɗan zobe ne ko ƴan sarƙa ko ɗan kunne ake fitar. Sai mace ta tattara a zinara ta fitar shi ya kai wancan misali. To kaga yanzu kai da kanka za ka yi ka gano menene nisabin zakka. Kowane gram ɗaya yanzu an ce naira 100,000. Kuma ana buƙatar gram 85. Saboda haka yanzu nisabin zakka zai zama nawa? Nawa? Miliyan 8 da rabi. Miliyan 8 da rabi. Da 100,000 sau 85 ya zama miliyan 8 da rabi. Kuma ranar Juma'a na abin da aka fitar kenan. Da misalin zakka naira 800,500. Saboda gold naira 100,000 ne kowane gram ɗaya, kuma a misali 20 kana buƙatar gram 85. To da haka za ka yi wannan lissafi. Shi sa ga wasu lissafin yana wani lokaci kuma ya samu darajar gold da ya yi kasa, wannan lissafin sai ka lissafo da inda za a ce ya zama naira 70,000 gram ɗaya. To haka za ka lissafa cewa sau 85, abin da ya baka shi ne zai baka wato ainihin lissafin zakka. Kaga ya yi baka sai idan da ya kai miliyan 9 da wani abu. To wasu daga cikin malamai a irin wannan yanayin suna ganin cewa tun da shari'a abu ta bayar, me zai hana a mai da lissafin da fidda ne? Da fidda ya ta kai tsadar zinari. Saboda a cikin wannan tsadar akwai abubuwa biyu da suke faruwa: rage masu ba da zakka da ƙaruwar masu karɓar zakka a lokaci guda. Domin da can an ce wannan misali za ga mutane da yawa su mallake shi, inda miliyan 2 ne, waɗanda za su ba da zakka, kaga waɗanda za a yi za su ba da zakka suna da yawa ko ba su yawa? Suna da yawa. Amma ya aka za ci ko miliyan 5 ne, mutum da miliyan 5 za ta saura a hannun su shekara. Kaga an ragu. Wanda tana aka ci miliyan 6, an ƙara raguwa, miliyan 8, an sake raguwa ko? Amma yadda a ce, da a ce azurfa fidda ne aka yi, tun da shari'a ta yi magana fidda ne. A wasu daga cikin malamai ma suke suna ganin cewa an ma fi a lokacin saɓanin su zama su sun ma fi amfani da kuɗin fidda akan kuɗin zahab. Don suna ganin cewa ai dole sai dai a yi. Inda za a dace shi fidda, mutane da yawa za su shiga cikin masu ba da zakka. Wannan zai sa mutane da yawa su sami mai, su sami zakka. Ai kaga da abin ya ci ya ci yawa akan sadaki. Ana ta tafiya lokacin sadaki naira 40,000, yanzu ya koma 50,000, ya koma 60,000, 70,000, saboda malikiya da dole da sulusu dinar ko rubu dinar. Ana tafiya, ana tafiya, aka gani ba abu tafiya yake yi, ya doshi 100,000 ko? To ya haura ba, ya haura 100,000, to me faru?
Ya ce sai abin da amarya ta yi.
Ya? Ya aka yanzu ranar Juma'a nan an ɗaura aure a 70 mutane sun yi riddan Malikiya. Da Malikiya aƙallu sadaq rubu dinar. Ba ya kamata ya kai mai 106,000, 106,000. Amma yanzu wa yake kallon nisabi? An daina maganar nisabi. To kaga dai tunda ne shari'a ne, akwai abin da aka jiro da shi ko? To waɗanda suka zo, ai an ba da fatawa an ce a lokacin da ma zinari ya kai 100,000 ko dubu su da kai 100,000 da wani abu, sai wani malami ko kuma ya ba da farashi a aƙalla su da 20,000. Duk da cewa bai mutane bayanin ina ya samu 20,000 ɗin ba, shi ne sai koma ya lissafa da fidda. Ya lissafa da fidda sai ga mafi ƙarancin rubu dinar ko abin da zai ba da wannan shi ne fidda ne. Saboda ga ce mafi ƙarancin sadaki 20,000 ne, sai kowa kuma ya karɓa iya da duk da cewa ya saba Malikiya. Da ita Malikiya zinari ta ce a lissafa, amma tun da sauƙi ne, da aka ci a nan ne a aji Malikiya, a ɗauko wata mazhabi a zo a lissafa. To idan za a ce za a mayar da shi kansa lissafin zakka ɗin ya koma da fidda, kaga tunda da fidda ɗin tana cikin kuɗin shari'a, kuma tana cikin kuɗin da yadda ake cewa zinari kuɗi, haka shi abin nan ma shi ma kuɗi kenan, da su ne za a yi lissafi. To in ana yin lissafi da zinari a baya, lokacin zinarin nan yana da kuɗin ƙasa, yana da daraja, za a ce wannan miliyan 100,900, mutum ya shiga hannunsa da zakka da zai cire ɗan kuɗi kaɗan, inda gwargwadon kuɗin mutum ai gwargwadon abin da zai ba. In kana da miliyan 1 shekara guda ta shekara a duka 25,000. Naira 25,000. Kaga ba wani abu ne. Kuma 25,000 ɗin da in ka kula, ko mutum biyu ko uku ko biyar ma ka raba dubu biyar biyar, za su warware musu matsaloli ko za su warware musu? Wani yana da takalminsa silifa ya rasa yadda zai, ka ba shi 5,000. Sai ya sai takalmi ya ba sa sauran canji. Kaga wannan matsala ce yake fama da ita, ya rasa yadda zai warware ta. Sai ka ba shi 5,000, sai 5,000 warware masa matsala. Misali wanda akwai abubuwa da dama da 5,000 za ka warware ko? Eh? To ka ga in mace ce ma jari kamar to ta in kafin shekara ta zaga wannan 5,000 ɗin, Allah ya san inda yake. To amma in dai za a yi misali da zinari, kaga yanzu abin mutane da yawa sun da ake maka shi babban misali. To kuma matsala ce wanda dole ne sai ulil amri, ahlul ilmi wal aql sun zo sun zauna. Dai kare zama ba za a bar abu haka ne kawai saka wanda ne ce da zai kaza zai, wanda ya ce da kaza zai. Duk da mutane suna shugabanci na addini, akwai sarkin musulmi, shi ne ya kamata ya tara malamai masanan harkar abin da ya shafi tattalin arzikin addinin musulunci da kuɗi da mai. Sai a duba gani cewa to ya yanzu ga abubuwan nan da akwai a gari kaza akwai mutum 100 da suke ba da zakka, yanzu saboda misali mutum uku ne ko su ba. Yanzu su ma sun shiga cikin masu zakka, kaga adadin masu karɓar zakka ya ne ya shi kuma adadin masu ba da zakka kuma ya karanci sosai. Saboda me? Saboda ana lissafin nisabi, a ce nisabi sai da zinari. Ce to kuma ba zinari kaɗai aka ce a yi lissafin nisabi da shi ba, a za a yi ma da fidda. Me kuke gani a yi bincike a gani ya za a yi, yana yi wa mai da lissafin wani fidda. Sai a ga saboda maslahan mai karɓa ko. To abin da aka ce ba za mutum ɗaya ba zai yi ba, sai sarkin musulmi shi ne shugaban musulmi. In ya tara malamai suka fitar da matsaya, ya ce to wannan shi ne hukunci shi ke. In mutum ya saba wa wannan hukunci, za ce ya saba wa Allah. أطيعوا الله وأطيعوا رسوله. واختلفوا فيما دون خمسة أوسق من التمر والحب، وذهب أكثر أهل العلم إلى أنه لا شيء فيها كما في قرينتيها. Su ma in sun yi kasa da wusuki guda 5 da abin da mutum ya noma, abin da mutum ya sauke na dabinansa, in bai kai wusuki 5 ba, to babu komai, kamar yadda aka yi magana a kan zinari da azurfa da kuɗi. وقال أبو حنيفة، أبو حنيفة ya ce يجب العشر في كل قليل وكثير منها. Shi a wajen sai kai kayan amfanin gona ne, to komai kankantar abin da ka noma ka suka fitar a Hanafiya, to dole sai ka ba da zakka.
Domin shi ya kalli hadisi cewa fi ma saqati sama al-ushur, duk abin da ruwan sama ya sha ya shirye ushiri, ya shafi sama bai yanke cewa sai in ya kai abu kaza ko ya kai. واتفقوا على أن كل تمر وحب يجب فيه العشر. Sun yi ittifaqi kuma ba da cewa duk wanda ya kai wato tsaba da mutum ya noma amfanin gonar da ya samu, in dai ya kai wannan nisabi ne, to zai fitar da ushiri. Annahu yajibu fi ma zada ala khamsati al-awsuq bi hisabi. Idan kuma ya haura khamsati awsuq ɗin, to ba na iya khamsati awsuq ɗin kawai zai ce ba, har raguwa. Misali an ce buhu 10 ne nisabi ne, sai shi ya samu buhu 12, to wannan buhu 10 zai cire masa ushiri, buhu biyu ma zai cire masa ushiri. In ka ce buhu biyu ɗin da kwano 40, kwano 80 ne, za ka cire ushirin kwano 80, shi ne zai zama kwano 8. Ba da zai cire na wancan ba, zai ci tun da ushirin nisabi aka ce ba. In dai ya kai nisabi, ko abin da ya aura za a cire masa wannan zakka. Qallat ziyadatu aw kathurat, wannan ƙarin yayi yana da yawa ne ko kuma kaɗan ne. Wa ikhtalafu fi ma zada min al-warq ala 200 dirham, wanda ya saba wa dangane da abin da ya shafi dabbobi. Idan za ka ba da abu guda ɗaya a ce za ka ba da raƙumi ɗaya a guda 20, to yin 22, 23, 24, 20, duk raƙumi ɗaya za ka bayar. Ba za a ce ai da ya ƙaru da shi na abin da ake ce masa alwaqs. Wannan na tsakankanin a dabbobi ba a lissafa shi, amma in a kayan abinci ne, kayan gona ne, kuɗi tsaba, wannan za a lissafa su. Idan naira miliyan 8,500 ne misali, idan ya shekara miliyan 10 ta shekara a duka, to za ka ce iya na miliyan 8.5 za ka fitar, ba na miliyan 10 za ka fitar. Duk gaba da za ka tattara har da wanda ya karu a kai sai ka fitar da su, ba kamar abin da ya shafi dabbobi ba. فما زاد من الورق على 200 درهم فذهب أكثرهم إلى أنه يجب فيما زاد بحسابه ربع العشر. Cewa ko abin da ya karu a kai shi ma za a lissafa a cire. Qallat ziyadatu am kathurat, ƙarin a kai mai yawa ne ko kaɗan. Yurwa zalika an Ali wa Ibn Umar, wa huwa qawl an-Nakhai, wa bihi qala Thawri wa Ibn Abi Layla wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Wa ruwiya an Hasan al-Basri وعطاء وطاووس والشعبي ومكحول أنه لا شيء في الزيادة حتى تبلغ 40. Suna ganin a su ma za a yi musu mu'amala da ake wa dabbobi. Wa huwa qawl Zuhri wa bihi qala Abu Hanifa. Abu Hanifa akan haka yake. Wa khalafahu sahiba alaihi amma Abu Hanifa ya tafi akan haka, amma manyan ɗalibansa guda biyu sun saba masa akan haka. Manyan ɗalibansa guda biyu su ne Muhammad bin Hassan Shaibani da Abu Yusuf. Dama ana samun haka da Abu Hanifa ya tafi akan ra'ayi, su kuma waɗannan manyan ɗalibansa su tafi akan wani ra'ayi, ko ɗaya daga cikin su ɗaya ya bi akan wani, ɗaya kuma ya zama yana da ra'ayinsa wato ya yi da. Wattafaqu ala annahu la yudaf, wannan ba sabon abu ba ne ba a wajen malamai da ɗalibansu. Ana iya samu ga malami ga ɗalibinsa, malami yana da wani ra'ayi, ɗalibin kuma yana da wani ra'ayi. Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim Jawziyya za ka ga akwai ra'ayoyi daban daban-daban waɗanda suke wato sun saba. Ibn Qayyim ya tafi a kan kaza, wani kuma ya tafi a kan kaza. Har malamin duniya, Allah ya gafarta masa, ra'ayinsa shine wujubu qira'atil Fatiha lil ma'mum, da ma wajibi kan Fatiha a dai duniya ra'ayinsa. Sauran ɗalibansa ko kuma ra'ayin ta a mamu ba zai karanta Fatiha ba sai idan liman ya sirranta karatu. Amma in liman ya bayyana karatu, to zai saurari liman ne, shi ba zai karanta Fatiha. Wannan kuma akan haka Hanabila suka tafi, wannan kuma ra'ayin Malikiya. Amma har yanzu ne shi ra'ayin sa idan kuma ana tattauna wani lokacin an zo kan wani matsala, shi na gane haka saboda na san ku ra'ayin ku kaza ne, ni ko kun ga ra'ayi na kaza ne. Akwai masail da yawa waɗanda da an tattauna su da ce ai wannan matsala ne Dole ku tafi akan abu kaza saboda ko ra'ayin ku kaza ne, ni kuma ra'ayi na kaza ne. To haka Abu Hanifa yana da ra'ayi, amma sahibahu a su inda ake magana su ko shi sahibahu, manyan ɗaliban sa ko suna tare da shi. Shi sa wannan lakabin ma ya hau kansu. To su ma sun saba kan cewa a ce abin da ya kawo akan misali ba za a lissafa shi ba har sai ya kai matsayin wani misali. Misali in miliyan 1 kenan za a fitar da wajen su, a fitar da na 100,000, miliyan 8.5. Ba za a ƙara a kai ba sai kuɗin sun kai miliyan 17. Da miliyan 17 shi ne ƙara samun wata miliyan 8.5. To shi ne sai ka fitar da na wancan, ka fitar da na wannan, kamar yadda aka yi a wajen dabbobi. واتفقوا على أنه لا يضم الإبل إلى البقر والغنم. Kuma sun yi ittifaqi cewa ba a hada shanu da tumakai wajen lissafi. Ya ce ga adadin da za a fara cirar zakka a shanu 30, ga adadin da za a fara fitar zakka a dabbobi ƙanana, tumakai da awakai. To ba zai yi a zo a ce ga shi kana da shanu ka 35, ba ka kai gaba da 25, ba ka kai gaba da fitar da zakka. Ta ce amma kuma ga shi kana da ai raguna kuma guda 30, su ba ko sai a fitar da zakka ba. To shanun nan in aka kwatanta ragunan da aka nemo guda 20 ba sun kai wasu biyar ɗin nan, ba za a yi. Kowanne za a lissafa shi a matsayinsa. Shanu ka 29 ba su kai zakka ba, ragunan ka guda 39 ba su kai zakka ba. To da ka bai karɓar zakka zai tafiya ba, ba zai tafiya zakka. Wala tam haka da iya sabi, ba za a haɗa dabino da ilimi, busasshen ilimi ba. Fi takmilin nisab da a cikin wala a cikin kai wusuki biyar biyar aka ce, kai kuma ga ka kana da wusuki 4.5, amma ga sha da kuma zabib da yawa, to ba za a ɗebo abin da zai shige rabin wusuki ɗin da ke zama da ka kai matsayin ka ba da ba za a yi. واتفقوا على أنه يضم الضال إلى المعز في تكميل النصاب. Amma sun ittifaqi cewa da akuya da tinkiya za a iya haɗa su, wanda sun kalle su kamar a matsayin jinsi ɗaya. Sunan su gana. Da an ce gana ya haɗa akuya da tinkiya. So daga in an zo za kuma an ce wabil ganam, a cikin ganam, ganam kuma akuya ganam ce, abin da tinkiya ma ganam ce. To su za a haɗa su ittifaqin malamai ne sa in kana da akuyoyi guda 20 kuma kai 20 kafin zakka. واختلفوا في الدراهم والدنانير. Sun karu junan su ilimi kuma dangane da dinari da azurfa. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la yudammu ahaduhuma ila al-akhar. Wasu suka ce ba za a haɗa su ba yadda za su ba da a ce kimar su kai miliyan 8 da wannan abin da aka faɗi misali. Bal yu'tabar kullu wahidin bi nafsihi. Kowanne za a yi la'akari da shi a karan kansa, a lissafa shi. Wanda ya kai misali 20 zinari, dirhami ya kai a ukiya 5, dirhami 200, kowanne sai a fitar da zakarsa. Amma suna ganin cewa idan wannan zinari ɗin misali 15, ita kuma wato azurfa ɗin dirhami 150 ne, wanda yadda za ka haɗa su da sun kai misali zakka. Wasu na ganin cewa ba za a haɗa ba.
Malam, kamar dala da naira kenan.
Bai za mu zo wa qawli Ibn Abi Layla, shine faɗin Ibn Abi Layla wa Shafi'i wa Ahmad, wa alayhi yadullu al-hadith. Kuma hadisin haka yake nuna, dan ya ce zinari ya faɗi abin da za a ci, ya ce azurfa ya faɗi abin da za a ci. Kaga kamar hadisin ya nuna zinari cin gashin kansa yake, azurfa cin gashin kanta take. لأنه شرط من الورق خمس أواقي، an ce sharaɗi akan azurfa ta zama ukiya 5. Wa dhahaba qawmun, shi kuma zinari zama 20 mithqala. Wa dhahaba qawmun ila annahu yudammu ahaduhuma ila al-akhar. Wasu suka ce za a haɗa wannan da wancan. Wa bihi qala Malik. Imam Malik akan abin da ya tafi kenan, wal Auza'i wal Thawri wa ashabu, su ma kansu ala akan abin da suka tafi kenan. Wannan shine mafi inganci.
Dai a raba maganar guda biyu, a ce in tsuran zinaran ne tsura za su ba ba ɗauki maganar farko. Mana zinaran ne da kai da za ka fitar masa zakka, asali maganar da yake dama ba maganar zinare ake ba. Kana da zinare gram 85, kana da azurfa dirhami 200, ka fitar da zakka. In zinare da ke tsuran zinare ne da kai bai kai misali 20 ba, kana da azurfa ba ta kai dirhami 200 ba, sai a ɗauki maganar farko. Amma in an zo maganar cewa kuɗi ake magana, sai a ɗauki maganar Malikiya. Ita tafi cewa idan duk kuɗin da kake da shi, in kana da naira, turan takardar naira na wani adadin kuɗi, kana da kuma dala, kana da riyal, kana da saifa, kana da yan, kana da duk in ka tashi duk wannan ai suna wakiltar zinari. Kai ma da tashi za ka nemi misali ai da zinari ka kasa, kuma wannan abin da yake kasa ɗin ba zinari ba ne, kuɗi ne. To da duk wannan nau'o'in kuɗin sai ka tattara su, sai ka canza su, kai musu kima da naira. In kana so, in ma baka so kai musu kima, ba ka so kai lissafi da naira saboda lalacewar ta, sai ka ce to wannan kiman zinari kaza, kai naira ka mai da ita riyal ko ka mai da ita dala, sai ka ga wannan dalar nawa ce za ta sai maka gram 85 na zinari. To da ka ga wannan kuɗi shi ne zai zama lissafi. To ka ga yanzu kuma da yawanci ai maganar kuɗi ake, ana maganar fitar da zakka, ba maganar tsuran zinaran ake, ɗanyen zinaran ake magana. A maganar kuɗi ake, ba maganar fidda ne ake. To daga can da maganar kuɗi ake, wannan ra'ayi na biyu shi ne abin da ya fi dacewa. Wa bi qala Malik wal Awza'i wa Thawr wa ashabu wa dhaba ammatuhum, amma duk gaba ɗaya ko yawancin sun tafi akan cewa ila anna al-hinta la tudamu ila ash-sha'ir, hinta ba za a haɗa ta da sha'ir ba, tare da cewa da sha'ir da hinta ne sun sa aka so sha'ir, aka so qam, aka so hinta, aka so wannan guda bakwai ne daban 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 daban, shi ne da aka so su a leda. Wannan sunansa sha'ir, wannan sunansa hinta, wannan sunansa, har yanzu suna da su ofisin saboda bawa ilimi darajarsa da kullum mun ji hinta alkama, sha'ir alkama, aqit alkama, qam alkama. Da me yasa aka bambanta suna kan sunan su dai mana a ba su suna guda, kowanne yana da bambanci, kuma kowanne za ka akwai abin da ake da shi, akwai abin da ba a yi da shi. Shi sai ne su zama kuma duk lokacin karatu ya zo a ɗauko wa mutum a nuna masa wannan shi ne da yake da wannan ba da yake wannan in an shi ana yin gurasa baya wannan ko ba ta yi gurasa, sai dai a yi kusi da ita ko a yi kusi ko a yi kaza. Wannan kuma da shi ake kaza, in aka yi kaza da shi ba zai kyau ba. Wannan da ita ake kaza, aka yi kaza da ita, duk an kaka su yanayin halittar ƙwayar duk iri ɗaya. Kai in dai an nuna maka a nan an shi bai wannan kawai kai tsaye za ka ce mene ne, za ka ce alkama ce. To saboda mutunta ilimi, sau biyu yana yi na wani gari yin jiyo yadda da tambayar mutane da ake faɗan wata kalma ta Hausa ba, ba ta Larabci ba ce. Kuma mutane wajen huɗu biyar aka ba wani aiki a kan menene jam'in budurwa. Ina ka kawo wani kasa guda biyu, ce ka je ka ji wannan kasa da an ce wannan malamin ya faɗi ya ce jam'in budurwa buduru, da ka je ka ji na ji kasa ɗin gaba ɗaya ban ji magana ba. Ya ce a kawo na biyu, aka kawo na biyu, aka sa aka ji ba ji magana ba. Da aka kawo na uku, aka sa sai ka ji ya faɗa. Ce to ina ana iya cewa jam'in budurwa buduru. Wani kalmar Hausa ne guda ɗaya. Amma na san aikin da aka yi a kan a samu mai jam'in da Hausa in an zo fassara, a fassara da fassara da ta dace. Dan ka je ka faɗi wani abu daban ba. Allah ya fassara.
Amin.
To, malamai suka ce duk yadda kaga muke cewa, muke ce musu alkama ne, ya ce to ba za a haɗa su ba. In kana da sha'ir kwano 150, kana da wuski 30, abin nan, tuna wasu wusan ko, in kana abin nan, khamsat awsuq, in kana da wannan sha'ir Wuski 2.5, kana da hinta wuski 2.5, ba biyar ba, to ba za ka fitar da zakka ba. Tare da cewa duk kamar yadda aka faɗa, yin kallon su kai za ka ce musu alkama, saboda suna kallon su kowanne jinsi ne mai cin gashin kansa. Wa qala Malik yudammu ahaduhuma ila al-akhar. Imam Malik ya ce za a yi haɗa saboda in ka kalle su duk suna ba da wato kamanni ɗaya, kamar mu a nan a ce gero da maiwa, gero da maiwa, wasu na ganin ai jinsi daban-daban ne, wasu na ganin kuma da gero da ba kowa ma yasa akwai bambanci tsakanin gero da maiwa ko da dauro da abin nan. واتفقوا على أنه لا تضم القطنية إلى الحنطة والشعير. Sun yi ittifaqi wannan cewa kan sauran wato tsaba da ake cirewa ake amfani da su na gida, dawa, masara, ba za a haɗa su da abin nan alkama ko sha'ir. Wal qatniyya asnaf la yudamu ba'daha ila ba'd. Su ma qatniyya din waɗannan kayan amfani da ake dafawa, wake da gero da dawa, su ma ba za a haɗa su waje ɗaya ba. In ka yi ci misali buhu 10 ne misali, kai dawa buhu 3, kai masara buhu 3, kai gero buhu 3, kai shinkafa buhu 3, buhu nawa kenan? Buhu 15, ba su tashi, ba su tashi. Tare da cewa wanda ya gero buhu 10 ko za shi fitar da zakka, saboda shi mai ya samu jinsi ɗaya ya kai misali, kai kuma a duk jinsunan da kai ko guda nawa ne, ba wanda a karan kansa ya kai misali, saboda haka ba wanda za su fitar masa zakka sai wanda misali sai kai misali, wanda yawan sai kai misali, wanda yawan sai kai misali ba za su fitar masa. Eh, mu bakwai ne, mutum kwano ɗan misali 300 ko? وعند مالك القطنية كلها صنف واحد. ما wani Imam Malik yana ganin duk waɗannan za a iya haɗa su a lissafa su a matsayin abu guda ɗaya. وفي الحديث دليل على أنه لا زكاة في البقول والخضروات. Hadisin da ya magana akan kayan itatuwa da sai magana dabino da tsaba kenan, wato a kayan marmari da kayan miya, waɗannan tumatir da tattasai, su babu zakka a cikin su. La'annaha la tunsahu, don su ba a aura su da wuce, ba a aura su da sai. Wannan duk littafin malaman fiqh abin da suka faɗa kenan a can baya, da abubuwa da dama waɗanda aka ce babu zakka a cikin su, saboda a lokacin nan irin yadda ake yin tsarin noman su yanzu bayan yadda ake tsarin noman su da. Kaga yanzu mutum yana iya yin noman tumatir na miliyan 10. To yanzu a ce mutum da ya yi noma ya samu naira miliyan 10 ba zakka a cikin abin da ya noma, amma kuma wanda ya noma buhu 7 na gero nawa kenan? A ai wanda babu adalci. Ai mai buhu 7 bai fitar da buhu 7 ka ce ma 100,000. A aka yi to ya kai to dubu sittin sittin sau to ka noma buhu 7 ka ce ba buhu 10, nawa kenan? Ba 600,000 ba? A ce ka fitar da zakar ushiri. Shi kuma wanda ya cire tumatir miliyan 10, shi kuma ba shi masa ba zakka. Abin da ya faru shi dan a wancan lokacin ai ba a yi irin wannan ba. Yawanci kaga shuka tumatir yau abin nan noman mata ne da suke sa nan bayan gida haka nan, saboda a yi amfani da shi kayan miya ko waɗanda in kai shuka ka shuka abin da ka ɗan bi gefen kunya ka shuka shi, ana ɗan cira, ana ko ana cira ne lokaci lokaci, a ɗan cire rabin kwando, a ɗan cire kwando, a ɗan haka ake. To daga bisa wannan ya za a ci ma in an ci za a fitar da zakarsa, ya za a yi masa ba? Haka nan kaji, akwai zakka a kaji, a wancan babu zakka a kaji. Duba na su ce babu zakka a kaji, saboda a da can gidajen mutane suna kiwon kaji ne. Yawanci da can iyaye da kakanni ai yawanci kiwon kaji ma na matan gida ne. Mace tana ɗan kazan su ta yi kwaikwaye ta yi shi ne in wani biki ya tashi za ta tafi gida ta ɗan kama kaza ɗaya ta sai ta samu guzuri. Ana nan wani lokaci aka wasu bakin kunya a kama waɗannan yan kajin a yanka. Shi ne kiwon kaji ko. To waye zai yi maganar zakka a irin wannan kaji? Wani gida za a je a samu kaji ne? Babu gidan da za a je a samu kaji ne. To kaga wancan magana ake har yanzu Irin wannan yanayi da ake yake a karkara har yanzu ba za a ci zakka a cikin irin wannan karkara. Amma kai da kake da gidan gona da kake da kaji 10,000 a cikin gidan gonan ka suna yin kwai kullum, suna kaza da kaza, wannan kasuwanci kake yi. Kasuwanci in ka tashi za ka lissafa wannan kamfani ne da kake kasuwanci, nawa ka zuba jari, nawa ya kawo ka fitar da zakka. Ba kaji kake fitar da zakka ba, ai ba kiwon kaji ne kake yi irin wancan. Magana ake yi na kasuwanci da kake yi. Kana yin tumatir, kasuwanci da ke irin yadda ake wannan babban noma na tumatir. Kasuwanci da za ki yi so taki da ke kuma ma'aikata ke mene kamfani da kake, ba irin noma ne da ake yin na da. Saboda haka malaman da suka ce babu zakka a kaji, babu zakka a khadrawat, abin da barkono, tumatir da sauran irin waɗannan abubuwa, suna magana ne a sun ba da fatawa ne a kan abin da suka gani. Bisa malamai suka ce za ka gani a maganar da Annabi sallallahu alaihi ya yi ma a kan abin da za a ba da zakka a kansa, baka ji ma yi maganar shanu ba. Saboda a lokacin da jaziratul arab ba babu shanu. Raƙuma ne da gana. Raƙuma ne da gana. Sai a cikin hadisin Mu'adh shi ne aka yi magana shanu. Shi sa akwai takardun da ya rubuta wa wasu daga cikin sabon da aka tura su adadin kaza ka tafi kaza ne a guda, duk yawancin su in banda ta Mu'adh nan babu inda aka yi magana shanu. Shi ma saboda yawan da shanu, amma jaziratul arab har yanzu waye yake tafiya a cikin jaziratul arab ya ga garken shanu? Amma in kana tafiya ko daga Makka zuwa za ka je Jidda, ka riƙa ganin garken raƙuma ne. To a wurin babu shanu, saboda yanayin wurin shanu za su rayu, su ji daɗin rayuwa ko a ji daɗin kiwon su. Yawanci irin shukokin da suke wurin ƙaya ce wacce take a sama, ita kuma saniya ba ta cin abu daga sama, tana ci tana sun da ta abu a ƙasa. To babu wani abincin nan ka shi kuma raƙumi bai jin daɗin zuwa wani wuyan sa kasa ba yana ci abinci, ya fi son sama ya bi nan ya tana ya fi ya ci. Saboda ga irin wannan dabbobin da suke a wurin, haka Ubangiji madaukakin sarki ya tsara rayuwa. Duk dabbobi da ka gani inda aka sa su, irin yadda rayuwarsu da yanayi da abincinsu a nan yake. Har mutane, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ili, har mutane, har dabbobi haka. Shi sa za ka ga duk inda gari yake akwai bishiyin da suke fitowa a gari, akwai irin dabbobinsu, akwai irin tsuntsayensu. Idan mutane kamar yadda muka yi mu yanzu a nan, da yawan mun sare bishiyoyin da muke da su asali, mun samu wasu bishiyu na wasu ƙasashe mun daddasa, wanda da duka mu ba su waɗannan bishiyu ba. To abin da zai faru shi ne tsuntsayen mu na asali za su bar nan gaba ɗaya. Saboda da Allah ya yi musu abinci a nan sai suka fara. Irin bishiyar da suke nan yanzu ba irin bishiyar da suke zama su nutsu ba ne, ba irin bishiyar da za su samu abincin su a wajen ba ne. Shi sa muka nemi da yawa daga cikin tsuntsayen mu muka rasa. Saboda shukokin da muka ɗauko yanzu muke dasawa, waɗannan shukokin ba irin namu ba ne na asali. Ina barbela? Ai kai ka kasa cewa barbela ɗin ba ko a ba bishiyin gari ba ko shi bishiya take zuwa ta zauna. Akwai bishiyar da suke hawa su zauna. To duk waɗannan bishiyar ko ba ma shuka su, mun sassare su, ba ma shuka su, sai sauran cewa akwai tsuntsaye da za mu rasa su. Saboda su waɗannan tsuntsaye ɗabi'ar su da Allah ya halicce su a kanta shine su zauna a kan irin bishiya kaza da irin bishiya kaza, su ci abincin su a cikin wannan bishiyar. Sai ka zo ka sare wannan bishiyar, dole su bar gurin su tafi neman inda irin wannan bishiyar yake sai su zauna. Shi sa da Allah ya halicci raƙuma yadda ya halicci sai musu irin abincin su irin wannan, ya ba su juriyar su zauna sati ne sati ba su sha ruwa ba. Saboda yadda suke din ana fama da wahala. To shi sa sai zama ba a yi maganar waɗannan abubuwa da saboda su ba a wasu su ko ba a yin su da yawa yadda zai zama wato ainihin an lissafa su. والاعتبار بوزن الإسلام فيما يتعلق به الزكاة. والاعتبار بوزن الإسلام فيما يتعلق به الزكاة من الدراهم والدنانير. إن ذا إلى أكل مجال الزكاة za a yi magana da ma'auni ne na musulunci ko da a wani gari ne kuma ما روي عن طاووس عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم ياتي: الوزن وزن أهل مكة، ma'auni shi ne ma'aunin mutanen Makka. Kwano abin da scale wal mikyal, kwano kuma na awo mikyal ahli Madina, ayi amfani da ma'aunin mutanen Madina. Wa arada bi abin da yake nufi da shi anna darahim mukhtalifa mukhtalifat al-awzan bil amakin wal buldan. Su zinari da aka faɗa ɗin, yadda ake auna su ya bambanta da garuruwa da wurare daban-daban. Fa minha al-baghli, kullu dirham minha thamaniyatu tawariq. Akwai wato ma'aunin baghli wanda shi dirhami ɗaya kwabo takwas ya sami kwano je da kuma takwas ke dirhami ɗaya. Wa minha at-tabari, kullu dirham minha arba'at tawariq. Amma ma'aunin tabari kuma shi kwabo da dirhami huɗu shi ne ke ba da dirhami ɗaya. Wa wazn al-islam kullu dirhamin sittatu tawariq. Amma ma'aunin musulunci shi kuma duk wani dirhami ɗaya da tawariq guda shida. Wa huwa wazn ahli Makka, wannan shine wazn ahli Makka. Wa kadhalika al-makayil mukhtalifa, haka nan ma'aunai ma kwanukan awo sun saba daga gari zuwa gari. Fasahu ahli Hijaz, mutanen Hijaz ma'aunin su kwanan su khamsatu arqal wa thuluthun bil Iraq, wato rufin guda uku da sulusi in za a yi awansa da rufin na Iraq. Wa sa'u ahli Iraq thamaniyatu arqal, amma sa'i ahli Iraq wato ainihin rufin takwas. Ko a nan yanzu misali, yanzu an ce kwano a Kano ake ba shinkafa kwano ɗaya, me ake nufi da ita? Kwano guda ko kwano guda ko a Zariya ba sai in ka ce tiya, in ka ce kwano rabin kwano kenan. In ka ce a bayan shinkafa kwano ɗaya, to rabin kwano za a sa za a ba. In kana son kwano ɗaya, ka ce a bayan shinkafa tiya ɗaya. Kaga maganar istilahat yana bambanta da gari zuwa gari. وهو صاع الحجاج الذي سعر به على أهل الأسواق. شيء سائل الحجاج ييوا masu kasuwa ya yi musu wato farashi cewa kada kwano kaza kowa ya sai da shi da kuɗi kaza. Wasawa ahli baiti sanu Allah wa thuluth bima yadhkuruhu zu'ama shi'a. Su ma mutane shi suna da wani kwanon su daban wanda suke wanda yansubuna ila Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, wanda suke danganta shi da Ja'far bin Muhammad as-Sadiq. وكذلك أوزان الأبطال والأبناء للناس فيها عادات مختلفة. Duba ma'aunai mutane suna da al'adunsu da suka bambanta. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: al-wazn wazn ahli Makkah wal mikyal mikyal ahli Madina, arada bihi bima tata'allaqu bihi ahkam ash-shari'a. In za a yi awon abin da ya shafi hukuncin shari'a min huquqillah subhanahu wa ta'ala, haƙoƙin Allah maɗaukaki, duna ma yata'amalu bihi nas, wanda abubuwa na mu'amalar mutane. Ma'ana wa abin da hakan yake nufi أن الوزن الذي يتعلق به حق الزكاة الحق الشريعة ma'aunin da za a auna haƙƙin zakka da shi fil nuqudi wajen kuɗi wasu ahlul Makka, wajen ahlul Makka gram fi kulli asharati darahim minha biwazn sab'ati yuzan biwazn sab'ati mathaqil. Ce duk dirhami 7 daga shi yana, duk dirhami 10 daga shi yana misali bakwai. Fa idza malaka minha mi'ati dirham, mutum ya mallaki dirhami 200, wajaba fihi zakka, zakata wajaba kansa. Wa kadhalika as-sa' alladhi yu'tabaru bil kaffarat, haka nan sa'i da mutum zai bayar a kafara ta kawo mutum. Wa sadaqatul fitri, da sadaqar fidda kai, zakar fidda kai, kaga duk wannan abubuwa ne na shari'a. Wa taqdirun nafaqati, da gwargwadon ciyarwa, wa ma fi ma'anaha, da duk abin da yake cikin ma'anar wannan, inda magana ce ta shari'a, wannan za a yi magana da sa'u ahlil Madinati, ba sa'in mutanen Kano ko na Zazzau ba. Kullu sa'in khamsatu arqali wa thuluth. Fa amma bil mu'amalat, amma in mu'amala ne ake, fa yu'tabaru Ya ce maka zan baka kwano 10 na shinkafa, sai ka samu wani babban buhu saboda kai ba Kano ne, ka tafi da babban buhu da za a zama kwano 10, sai ka ga abu kuma a ƙarshen buhu. To yanzu za a yi ka ci ai ba bai ba zai kwano 10 kai ma alƙawari. To in har shari'a ta ke da nan shi a haka ne, ai kwano a wajen mutanen Zazzau yanzu su haka da kwano biyar ɗinsu. To in mu'amala ta wannan mu'amala ce ake magana. Fa yutabaru sa'ul baladi, sa'i mutanen gari za a yi magana, alladhi yu'amilu bihi an-nas wa waznu, wanda mutane suke mu'amala da shi suke awo da shi. Hatta law aslama fi 10 makayin qamhin aw tamrin aw sha'irin, da mutum zai yi cinikin salam shine ya sai abu an ba da dama a shari'a saboda a sauƙaƙa wa mutane cewa kafin abu ya zo mai gona zai iya sayar da wani yankin kayan amfanin sa zai zo, amma cewa da suna ce mana sama fi shay in mutum ya ce in salam a tabbatar da lokacin da zai bayar, lokacin da zai yi da awansa, awon kwano nawa ne ya siyar masa, nau'iyarsa nau'i duk sai an tabbatar da wani. To in aka yanzu bayan an yi wannan cinikin na salam akan wani awo kwano 10 na alkama ko kwano 10 na dabino ko na sha'ir, wa fil baladi makilatun wahida ma'rufa yuhmal alayha. Inda a gari an ce kwano kowa ga kwanon da ya sani, to shi wannan kwanon ake yi ci kwano ko wannan kwanon ake. Wa in kana hunaka maqayid mukhtalifa, amma in akwai ma'aunai din daban-daban, akwai kwano na gari, akwai na mogaci, wani kwano da aka yi amfani da shi a baya ko har yanzu akwai. Balan yuqayyad bi wahidatin minha, da aka zo aka ce kwano 10, sai ba a kayyade cewa kwano 10 kwanon da aka sani ko kwano 10 na mogaci ba, fasalamu fasid. Wannan shi kuma ba ta ce tsoron su suna ce dole sai an yi da wasu ma'alumi, ma'aunin da aka sani, aka tantance, aka tabbatar cewa ga ma'auni. In ba ya haka to cinikin salafin ba ya bashi. ولو باع ب10 دراهم في بلد هم يتعاملون بالطبرية أو بالبغرية فيجب من نقد البلد. Idan ya siyar wa da mutum, mutanen garin su suna yin amfani ne da shi da dirhami 10, dirhami su suna amfani da tabari ne, ma'aunin tabariya, ko suna amfani da ma'aunin bagariya ne, fa yajibu min naqdil balad kullu wazn al-islam. Yanzu ba a nan ba alwasu wasu ahli Makka ba, ba maganar shari'a ne, maganar ciniki ake kai da kai da ɗan uwanka. Za ce a mi ahlul balad ne suke nufi in sun ce ma'auki abin nan dirhami ɗaya, wani irin dirhami? Dirhami kaza. Wa wasu islam, kamar misali ce akwai saifa ta Nijar, akwai saifa ta Kamaru. Idan aka ciniki aka ce saifa, to za ka ga za a yi ko ta ƙasar da aka yi ko ta inda al'adar mutane suke wannan abin nan. ولو أقر الإنسان بملكية بر أو 10 أرطال تمر فيقبل على عرف البلد. أي wani ce yana da riwaya yana dina kwano 10 na mur, ana nufin kwano 10 na gargaɗi sai magana. Aw 10 artal tamr, ko ce yana dinsa a kansa, ya sani yana dinsa wato kilo kaza na dabino, wa yuqbal ala urf al-balad, za a ɗauka ne akan urf al-balad, wannan garin yadda suke awo. وكذلك لو أقر ب10 دراهم يلزمه بوزن البلد. إن يجي ما درهم goma, to yadda awon dirhami yake na gari. Kana awzana min dirham al-islam aw anqas, wannan dirhamin nasu ya fi dirhamin musulunci nauyi ko kuma bai kai nauyinsa ba. Wa qila yalzamu bil iqrar wazn al-islam, amma in shi ya yi ikrari mana bin wazn al-islam. La yanzuru ila 'adat al-balad, ba za a dubi al'adar mutanen gari ba, bi khilaf kai sabanin ma'auni. قال رضي الله عنه: والأولى أن لا يفرق. إمام البخاري في أبن شركة أو لا يفرق. وقيل إن وزن الدراهم بمكة كان في الجاهلية على هذا العيار. Yadda mutane suke auna dirahim a Makka haka yake a wannan kullu dirhamin sittatu dawari, kowane dirhami baban dirhami shida ne yake dirhami ɗaya. Wa inna ma ghayyaru sakka aw sikaka biha, kawai yadda suke bugawa ne suka canja. Wa naqashu fiha isma Allah, suka buga suna Allah a ciki. Fa amma dananir, amma dinari, fa kanat tuhmalu ilayhim min bilad ar-rum, yawanci daga Ƙasar Rum ake kawo su, sun fi amfani da dirhami. Isa ce mai ji hana a yi wancan da fidda ne, inda ma sun fi amfani su da dirhami da fidda. Wa kanat al-arab tusammiha hiraqaliyya. Da masu larabawa suna cikin hiraqaliyya, nisba ila Hiraq azim Rum. Wa Awwal man daraba dananir fi al-islam Abdul Malik bin Marwan, wanda ya fara yin dirhami da aka buga Tambarin musulunci a cikinsa, kuɗin musulmi, shine Abdul Malik bin Marwan,